Duk wanda ya ga abin da ya fara da wannan yara, idan yana da cikakkiyar imani, wallahi sai ya ji ba daɗi. Saboda yau ka kai ɗanka tarbiyya ne makaranta, ka kai shi makaranta, wani irin makaranta ne za a ce ana koya ma 'ya'ya tarbiyya, za a ce an yi duka har da fella, har da taka cikin yaro da taka kanshi da cire haƙura? Wannan ba makaranta ce ta tarbiyya ba, malaman ba su da tarbiyya.
Da gaske ne an cire haƙorin shi?
An shigar da haƙori, ba su fita ba, amma sun shige.
Sun ga gawan?
Gawa na gani, wallahi tallahi na ga gawan wani yaro nan gaba ɗaya shi inda ka san an ƙona. Haka nan ya ruɗu ruɗu bayan shi nan a faffashi nan guje jikin shi babu inda babu tabo. Kayan da suka tuɓe mishi daga shi sai gajeren wando. Bayan sun mishi assembly sun bugi wannan yaro, suka ja suka kai shi office. Allah kaɗai sa abin da suka yi mishi a office. Sai su suka jawo suka kawo shi bakin bayi suka ije mutum. Ka duba mutum da daraja, a kawo mutum gawon shi bakin baya ije. Yara saboda tausayi yan makaranta su ne sukan ce bari je in fitsari, sai su je su sai wata su je su juya shi aka sirri ba su ga ko zai tafi, su yanka ihu. Masu jinnu mata yana tashi suna ihu suna kada su class, ku tafi ko muku abin da muka yi mishi. Saboda Allah, ina adalci ga malamai a nan wajejen? Ba adalci ga malamai. Wallahi wallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Allah ya bi mana kadi. Muna buƙatar abu mana hakkin wannan yaro tsakani da Allah. Hukuma ta shiga mana wannan cikin wannan, saboda idan aka bar su ma da wani abin da za su yi sai ya fi haka. Idan aka bar su wallahi sai ya fi haka abin da za su yi. Saboda mu ba inda akwai muke da mun fita mun yi bore. Wallahi da mun je mun yi bore, saboda ba mu a kudanci muke ba, mu a nan arewaci muke. Wallahi an zalunci wannan yaro, mu kuma an zalunce mu. Ubangiji Allah ya bi mana kadi dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka bi mana kadi.
To jama'a masu bibiyar mu, kamar kullum muna godiya. Wannan matar da ta fara magana ba ita kadai bace, kusan minti 1 ta ɗauka tana bayani. To su bayanin da suke yi, akwai wani yaro mai suna Marwana a garin Zaria mai shekaru 18 zuwa 19. Wasu malaman makaranta a Zaria ɗin suka kama shi, suka mashi duka har suka ji mashi rauni, daga ƙarshe har ya rasa ran shi. To shine suka fito suna ƙorafi, suna so a fitan masu da haƙƙinsu. To ba ita kaɗai ce ta yi magana ba, akwai 'yan uwa da waɗanda suka shafi wannan bawan Allah Marwana wanda ake zargin wasu malaman makaranta sun mashi duka. Sun bayyana muna ta yadda suka ji labarin da kuma abin yadda ya faru.
Abin nan bai mana daɗi ba, mun ji abin sosai sosai a rai fiye da yadda ina ce zan ma baka bayanin yadda muka je. Gaskiya abin ma ba zai bayyana ba, ba zai faɗi ba. Eh to gaskiya a rayuwar shi, shi dai wannan yaro ne natsatse. Gaskiya duk cikin ma yara shi in ka ji ana hayaniya ma to ba da shi ne ba. Maganan makaranta kuma zai je lesson, zai tafi islamiya, zai je hadda. Shi dai wannan bokon ma yana zuwa, amma kuma sakamakon repeating ya sa yaron ya ji makarantar an yi discouraging din shi, baya son zuwa. Saboda yana ga duk abokan shi wanda suke tare gashi sun ci gaba, amma kuma ba dan sun fi shi ƙoƙari ba, amma shi malamai sun dawo da shi baya. Sakamakon haka yaron ya ji kawai makarantar ta fitan mishi a rai. Amma yaro yaro ne na gari, natsatse, ga kula da addini, ga kuma yadda duk kasan yaro natsatse, wallahi yana daga cikin yara masu natsuwa. To mu dai muna buƙatan duk wata hukuma da abin nan ya shafa ta dubi girman Allah, ta dubi haƙƙin rai, ta zo ta bi mana diddigin wannan lamari, ta fitar mana da haƙƙinmu yadda za a fitar mana da haƙƙinmu yadda ya kamata bisa ga dokokin addinin Musulunci.
Na tashe shi da asubahi, ya yi sallah, ya koma ya kwanta. Sannan sai ga wannan abokin baban nashi da safen nan ya zo ya ce salamu alaikum, ya sallama, na amsa, muka gaisa da shi. Ya ce ina ɗakin su Marwan? Na ce gayi nan. Ya ce a kira shi. Na kira shi, ya fito, ya sukuna ya gaishe shi. Ya ce mishi kai Marwan, ya muka yi? Repeating ne bai so makaranta, yana zuwa, ya gama JS3 lafiya lau.
Shi repeating.
Repeating. Su makarantar sun ce ne sai ya ƙara maimaitawa. Ya faɗa ya ce bai so, mahaifin shi ya ce a haƙura a ƙyale shi. Yana ce shi kuma yaron bai iya sa'insa ba, fito na fito, ya riƙa yin sa'insa da manya, shi ba ruwan shi gaskiya da wannan. Ni yanzu abin da nake so, ina so a kwato mishi haƙƙin shi, yanda aka cutar da shi, aka walakanta shi, aka yi mishi wulakanci. Saboda dukkan ɗa ba wanda za ta so uwan shi a yi mashi wannan abin. Don haka ina so a bi mishi haƙƙin shi daidai gwargwado, yadda suka cutar da shi su ma a yi musu.
Ban ji daɗi ba, kuma ban san yadda za a yi ma in ji daɗin ba. Ina cikin tashin hankali tun da aka gaya min, aka yi min waya aka ce in zo Marwan ya mutu. Na ce garin ya, tunda ita mutuwa tana da sababba da yawa.
Na ce garin yaya, bai da lafiya ne? Aka ce a'a, wai makaranta ne, malamai sun ta dukan shi, sun ta dukan shi, basu daina ba sai da ya mutu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda firgici ma ni na ma nan na jefar da wayan ma a tsakan gida. Daga baya ma da suka ga ban zo ba, ni na ma je makarantar ne tunda na san makarantar. Aka yi ta kira na a waya cewa har yanzu ban zo ba, har yanzu ban zo ba. Ashe waya ma ni na barta a gida, waya tana ta, sai 'yata ta ɗauka tana ta kuka, ta ce ai ta riga ta fita. Na zo na tarar, aka ce ya aka yi aka. Na je na nemi ɗaliban da suke makarantar tare, shine na ce su gaya min tsakani da Allah menene ya faru. Sai suka gaya min, suka ce mutane huɗu ne suka buge shi, yaro shekara 18 zuwa 19, amma ƙattin mutane sun dinga. Ni da lokacin ma na ɗauka ma yara ne yan sa'o'i ne, sai na ce ai kun san yaran zamani yanzu kawai yan ina da aiki, yan bana bakwai ne, ba su da hankali, ba su ije ba, ba su ba wani ijiya ba. Sai da na je aka yi gaya mun, aka ce ai principal ne da vice da wani da malami guda ɗaya da wani wai ba su san shi ba. Wai shi wanda ba su san shi ba, shi sun yi mamakin ma yanda aka yi ma har ya zo cikin dukan. To shi wannan ɗin yanzu an ta kadara ta kirawo shi, ya kirawo kanshi kuma. Shine na ce to nake cewa to shi wannan ɗin shi wane ne shi kuma me ya kawo shi? Saboda haka nan muke da ƙorafi da yawa.
Hakika an san duk wanda zai yi rashi yana cikin tashin hankali da raɗaɗi mai zafi a zuciyar shi. Idan aka yi duba da hanyar da aka bi aka raba mu da ɗan ɗan Marwanu, an san an zalunce mu. Sannan a duk wani halin zalunci, zuciya kaɗai ta san wani irin raɗaɗi take ji. Menene ya sa mutane ba za mu haɗu mu kawo ƙarshen zalunci a cikin arewa ba? Sai mutane su ware kansu su bar wanda ke cikin matsala, har su riƙa ƙoƙarin nuna cewa ya tsaurara jin zafin abin da aka yi mishi. An zalunce mu, an cuce mu, kuma muna neman haƙƙin ɗanmu Marwanu.
To akwai wani yaro ɗan makarantar su ne tare suke, ya ce gaban shi abun ya faru, shi ma ya bayyana mana ta yaya abun ya faru da kuma kalan dukan da aka yi wa wannan bawan Allah mai suna Marwana har ya rasa ran shi.
Da suka dinga dukan shi, suna ta dukan shi, sai haka sai aka bashi speaker, aka ce ya faɗa me yake yi ya sa bai zuwa makaranta. Yana faɗi haka shine shi shugaban makarantar vice yake ya ce ba zai faɗa da ƙarfi ba ne ko me, ya dinga dukan shi, yana dukan shi. Mu kan yana ta dukan shi, ba mu san gaskiya ma adadin ko bulala nawa ya yi mashi ba. Gaskiya duka ne kawai ga nan ba ma yi da ƙiyasi.
Mutum ɗaya ne ya bugai ko kuwa?
A da farko dai gaskiya mutum ɗaya ne yake dukan shi, shi vice kenan. Daga baya shine shi ana gaba da za a tashi assembly, shine principal ya zo, shine shi ma ya ci gaba da dukan shi. To bayan yana ta dukan shi, kamun a gama a assembly sai riƙe mai, sai shi vice ɗin ya riƙe mai hannu, suka shiga shi office. Da dai na san shi na da doguwar riga ne a jikin shi. To daga baya kawai sai na da aka tashe mu assembly muka wuce ta wajen office ɗin, sai na gan shi ni kuma da gajeren wando a jikin shi suna dukan shi. Abin da na sani kenan, sai na hau sama mai ne, daga nan ban ƙara saukowa ba, sai nake jin labarin ga abubuwan da ya faru haka.
Amma wani hali kuka ga ya shiga lokacin suke wannan duka nashi?
A ni dai a yanda na bar shi lokacin da suke dukan shi, na dai ga lokacin ba an fasa mai baki da sauransu. Iya dukan da suka yi mai a gabana shine na sani, bayan wanda suka shiga ofis, suka shiga da shi ofis, bayan wanda suka yi mashi, ban san abin da suka yi kuma ci gaba da yin mashi bayan sun shiga da shi ofis ba.
Da me kaga suna dukan shi?
Da bulala.
Wace iri?
Bulala ganda dai irin na inji.
To al'umma cikin waɗanda suka yi bayani matan suna magana cewa yanzu kusan arewacin Najeriya kisa an ɗauke shi kamar ba komai ba, ko rashin ɗaukan mataki ne. To amma dai labarin da zan baku, waɗannan waɗanda duk waɗanda ake zargi suna hannun jami'an tsaro, kuma jami'an tsaro sun ce suna bincike a kai. Abin da muke so, duk wanda ya ba daidai ba a yanke mashi hukunci daidai abin da ya aikata. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.